Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Cik ta tsaya inda take haɗi da rintse idanuwanta, ta cije haƙoranta, a hankali ta ce, "Subhanallah, yau ma rana ta ɓaci kenan." Murmushin takaicin halayyar yarinyar yayi, kana ya ce, "Zo nan." A slow ta juyo, kanta a duke a ƙasa tana marza hannayenta. Ya ce, "Zo nan na ce." Yayi maganar a ɗan hasale. A hankali Sana ta ɗago kanta ta kalle shi. Ganin yadda launin idonsa ya canja kala zuwa ja ne ya sa jikinta ɗaukar kyarma. Gaba ɗaya yanayinsa da kamanninsa sun sauya. Take tsoro ya yi masifar kama ta. Jikinta ya ɗauki rawa da tsuma. A tsawace ya ce, "Ba magana nake miki ba dan ubanki?" Cikin kyarmar jiki Sana ta je gabansa ta tsuguna haɗi da fasa kuka, don ta san yau kashinta ya bushe. Ta kai akalla mintuna 10 durƙushe a gabansa, ya zuba mata ido ba tare da ya ce mata komai ba. Kallonta kawai yake cike da tsantsar mamaki da al'ajabin halinta na taurin kai da dakewar zuciya. Tunda yake a duniya bai taɓa ganin yarinya irin ta mai shegen rawar kan tsiya da rashin jin magana irin ta ba. Ashe matar da zan aura ta gaba ni ko? Ci gaba ta yi da kukanta ba tare ta ce masa komai ba. Me ma kika ce ɗayan? Yawwa, ta ga ijazar rayuwa ko? Ya kuma tambayar ta. Ƙara ƙasa ta yi da kanta tana ci gaba da kuka. Mai bauɗaɗɗen hali, ya maimaita yana girgiza kansa. Idonsa na kanta ya ce, "Wani irin bauɗaɗɗen hali ne da ni?" Bai bari ta yi magana ba ya ci gaba da cewa, "Menene ma'anar majahulil hali?" Ya yi maganar cike da rainin hankali, ya kuma tambayar ta, "To yanzu dai da farko menene ma'anar bani da ijazar rayuwa?" Shiru ta yi bata ce komai ba, ganin bata da niyyar magana ne ya sa shi daka mata tsawa tare da cewa, "Wai ba magana nake yi miki ba?" Ya yi maganar cikin zafin rai, yanda ya yi maganar ya ƙara firgita ta sosai, jikinta ya ƙara ci gaba da kyarmar da yake yi. A tsorace ta ce, "Bani da arkani yana nufin bala'i da masifa. A wanne yaren?" Ya kuma tambayar ta. Cikin kuka ta ce, "Sakkwatanci." "Ke ba sakkwaciya ce?" Kai ta girgiza masa alamar a'a. "Magana za ki yi min kamar yadda nake yi miki magana nima, ko finki bakin magana na yi?" "A'a." Ya ce, "Shegiya mara kunya fitsararriya. Kin iya zagewa ki yi rashin kunya da tsiwa san ranki, amma kin san in ki shiga hannu ki fara kuka ko? Ga roƙo da ban haƙuri kamar a bakin ki aka saukar da su. Kin ce ke ba basakkwaciya ba ce, to gidan uban wa kika iya Sakkwatanci? Ko wajen rawar kai da fitsarar ki kika iya?" Yayi maganar duk a lokaci ɗaya cikin muryar kuka ta ce, "A'a, ni ma ji nayi ana faɗa." "Wajen ubanki kika ji ana faɗa?" Ta ce, "A'a, bakin wata 'yar ajinmu, ita 'yar Sokoto ce, zama ne ya kai su Kano." "Ke 'yar Kano ce?" Ya kuma tambayar ta. "Eh." "Okay, me ma'anar ijazar rayuwa, taskun rayuwa?" Ta kuma bashi amsa. Shi kuma wannan a wani yaren? "Larabci ne." "Okay, dama ke ba Larabiya ce?" "A'a," ta faɗa cikin sanyin murya. Ya kuma cewa, "Wani yare ce ke?" "Fulani," ta bashi amsa. Ido ya zaro haɗi da cewa, "What?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, kakana har yanzu bai jin Hausa sosai, ko yaya yayi magana sai ka gane ba cikakken Bahaushe ba ne." Ya ce, "Haba, no wonder kike irin wannan iskancin, ai dama duk wani mugun hali Fulani sun haɗa shi. Su ne kidnapping, robbery, mugunta da ƙeta. Ba mamaki dan kin yi irin waɗannan ƙananan halayen. Da wuya a kama kidnappers ko armed robbers babu ko a ciki." Kallonsa ta yi tana mamakin yadda yake ɗebe wa Fulani albarka, don ita a tunaninta shi ma ba Fulatani ne, musamman da ta gan shi farisol, ga gashin kansa a kwance lif kamar Larabawa. Ta ce, "Kai ba Bafulatani ba ne?" Ya ce, "Allah ya kiyaye." Ya ɗora da faɗin, "Allah ya tsare ni da zama Fulani, ko kin ga na yi miki kama da Fulani ne?" Ta ce, "Eh, da yake kin ganni fari ko? Ku da yake babu fari mai kyau a duniya sai ku ko?" Ta ce, "Ai mun fi yawa ne, shi yasa da an ganka fari mai kyau ake cewa ba Fulatani ne, kuma ka san abin da ya fi?" Shiru ta yi ganin irin kallon da yake mata. Kallon ta ya ce, "Shegiya, kuna bayan mu amma kina mun fitsara." Da sauri ta kalle shi ya ce, "Eh mana, ko Fulani ba bayan bare bare ne?" Sai yanzu ne ta gane shi ba barbare ne, cike da mamaki ta kalle shi ta ce, "Kuma ya na ganka fari?" Ya ce, "Okay, dama bare bare babu farare ne?" Ta ce, "Eh, kakana ya ce min duk baƙaƙe ne. Kuma masu ƙaton kai ne da bulle, duk abu a cika musu fuska da tsago tun suna yara. Ga su da son girma da faɗin rai, kuma ya ce min bare bare bayan Fulani ne." Moli ya ce, "Tab, amma ko zan so na ga kakan nan naki." Ta ce, "Saboda me?" Ta tambaye shi. Ya ce, "Saboda ba gaskiya ya gaya miki ba, tun da gashi ke ma yanzu kin tabbatar da idonki. Tun da kin ganni fari kuma babu tsago." Murmushi ta yi tana goge hawayenta don ta gano ɗan adawa ne yanzu.
Dama Ganez ya sha faɗa mata akwai zolaya da tsokana tare da wasa da dariya a tsakanin Fulani da Bare-bari. Ta ce, "Ai mai Ulud ma." Ido ya zuba mata na wani lokaci yana tunani, haɗi da saƙa abubuwa da dama a ransa, Allah kaɗai ya san me yake tunani. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ya murtuke fuska sosai kamar bai taɓa dariya ba. Fuskarsa kwata-kwata babu annuri. Sana na ganin haka jikinta ya soma kyarma, tsoronta ya dawo sabo fil don ta san an dawo maganar laifinta. Tunda ta ga ya koma asalin Moli, ya kalle ta ya ce, "Yawwa, dama kin ce kin saka hular kawai an kusa kashe ki, to yanzu kin saka har da takalmi da agogo a kashe ki ko?" Yayi magana yana kallon ƙwayar idonta. Kuka ta saka sosai tare da cewa, "Dan girman Allah ka yi haƙuri, Allah ba zan ƙara ba, ka yi wa darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka dubi darajar iyayenka dan Allah dan Annabi, dan darajar mahaifiyarka ka yi haƙuri." Ta yi magana tana ci gaba da rikitaccen kuka. Ido ya rintse da ƙarfi haɗi da komawa kan sofa ya kwanta, dan ko kashe shi aka yi aka haɗa shi da girman Allah, darajar Annabi da mahaifiyarsa sai ya haƙura, duk girman laifin da aka yi masa kuwa, muddin aka yi masa wannan magiyar dole ne ya haƙura. Amma da ya so ya ɗanɗana mata kuɗarta, ya so ta yi kuka har sai ta gaji da kuka, amma ta ji darajar Allah da Annabi da kuma mahaifiyarsa da ta haɗa shi da su. Ta je idan halinta ne za ta ƙara, ya yi maganar a cikin ransa, cikin kuka Sana ta kuma cewa, "Wallahi Allah na yi maka alƙawarin ba zan ƙara yin wani laifin har in bar makarantar nan ba, insha Allah. Allah ba ma kai ba, kowane malami ka kama ni na kuma yi masa laifi, ka yi min dukkan abin da ka ga dama." A hankali ya buɗe idonsa ya sauke su a kanta ya ce, "Kin tabbata?" Da sauri ta ce, "Allah." Ya kuma cewa, "Ke da kanki kika ce dukkan abin da na ga dama na yi miki ko?" Ta ƙara ɗaga kanta, ya ce, "To ki riƙe wannan a ranki." Ta ce, "Insha Allah ma ba zan koma ba." Ya ce, "Tashi ki je." Da sauri jikinta na rawa ta miƙe ta fita har tana tuntuɓe. Ya bi bayanta da kallo haɗi da cewa, "Evil girl." Sarai Sana ta ji abin da ya ce amma ko juyowa ba ta yi ba. Sajib gajiya ya da jira ya tafiyarsa, dama cikin garin Roni za su je siyan abinci. Shi yasa ya sa a kira Moli ko yana da sautu. Sanda ta koma class har an tashi, don haka ta wuce hostel. A tsaye ta iske Kulu tana Safa da Marwa. Idan Halan ne ya fara sauka a kanta. Da sauri Halan ta ce, "Sana, daga ina kike, ina kika je?" Da sauri Kulu ta juya ta kalli inda Halan ke kallo. Ido kawai ta zuba wa Sana tana kallonta. A hankali Sana ta dukar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta. Kulut ta ce, "Yau ma laifin kika kuma yi masa ko?" Ta yi maganar idonta na kanta. Cikin sanyin jiki Sana ta ɗaga kanta alamar eh. Halan ta ce, "Yau kuma me kika yi masa?" Cikin sanyin murya ta ce, "Irin na last week." Ido Kulut ta zaro a tsorace ta ce, "Yau ma hular tasa kika kuma sanyawa? Na yau ya fi haka ma." Halan ta ce, "To, kamar ya fi na ran nan? Yau har da takalmi da agogonsa na sanya bayan hular." Kulut da Halan suka zaro idanu da cewa, "Me?" A lokaci guda suka yi maganar cikin sanyi Sana ta ce, "Eh wallahi." Kulut ta ce, "Wani irin punishment aka baki yau? Dan na san na yau yafi na last week." Shiru Sana ta yi kanta a ƙasa. Cikin tashin hankali Halan da Kulut suka ce, "Mai matuƙar wuya aka baki yau mako?" Baki ta taɓe kamar za ta yi magana, Kulut ta rintse idonta da ƙarfi. Sana ta buga tsalle haɗi da yin ihu, ta ce, "Yau kam na ci bulus." Halan da Kulut suka haɗa baki wajen cewa, "Bulus kamar yaya?" Tana dariya ta faɗa musu dukkan abin da ya faru a tsakaninsu. Halan cike da mamaki ta tsaya tana kallon Sana, cikin ranta ta ce, "Yau Samoli ne ya tsaya da wata ɗaliba suka yi magana har haka, bayan ta yi masa laifi mai girma irin haka, har ya tsaya yana faɗa mata yare da jinsinsa." Rasa abin cewa ta yi saboda tsananin mamaki, shiru kawai ta yi ta ƙura wa Sana ido. Sana ta yi murmushi kana ta ce, "Anty Halan, lafiya kike min wannan kallon?" Ta yi maganar cikin shagwaba. Halan ta yi dariya tare da cewa, "Wallahi ina mamakin wannan abu ne kawai. Ga ki yarinya karama ba babba ba, balle a ce ko sanki yake yi." Kulut da Sana suka haɗa baki tare da cewa, "So?" Murmushi Halan ta yi da cewa, "Eh mana." Za su kuma yin magana Halan ta ce, "Ban san yawan surutu, ku tashi ku je ku yi wanka, ku ci abinci, ku tafi karatu. Kun san dai ranar Monday za a fara exam ko?" Eh, duka suka ambata, kana suka miƙe suka fita. Sosai Sana da Kulut suka dage da karatu ba ji ba gani, ko baccin kirki ba sa samu. Har sai da aka gama exam kana Halan ta sarara musu. Don hana su sakatai da karatu, Sana ta ɗauki first result, Kulut kuma ta ɗauki second. Dama haka abin yake tun suna primary school, Sana ke ɗaukar na ɗaya, Kulut ta ɗauki na biyu. Ranar Friday ta kama ranar hutu, duk ɗalibar da ka gani cikin murna da matsanancin farin ciki take, kasancewar ranar dukkan wani ɗan boarding school zai samu ‘yancin kai. Ranar za su koma gida su sadu da dangi da iyayensu. Ana gama assembling bankwana, student ɗin suka fara watsewa don komawa hostel, don makarantar akwai tsaro sosai, ba sa barin yara su.
Sakaka kamar dabbobi su fita a ranar hutu. Dole sai an zo ɗaukar ɗaliba sannan za ta fita. Ko da a cikin garin Roni kike, wanda gangarawa kawai za su yi, amma doka ce dole sai an zo ɗaukar ɗaliba. Wanda ya zo ɗaukar ta kuma ya je ya ba da sunanta da sunansa ya yi signing. Sannan a kira ɗalibar da ya zo ɗauka a tambaye ta ko ta san shi. Sai an tabbatar da akwai dangantaka a tsakanin su sannan za a bashi ita. Idan Samoli ne ya sauka akan Sana da Kulud, ya ce, "Ke, ku zo nan." Ya kira su. Jiki na rawa suka ƙaraso suka zube a gabansa. Hannu ya miƙa musu alamar su bashi result ɗinsu da ke riƙe a hannunsu. Ba musu suka miƙa masa. Ya karɓa ya buɗe yana dubawa. Na Sana ya fara gani, ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Ashe dai babu laifi, ba iskancin kaɗai ba ne, ana fahimtar karatu." Sun koyar da kanta ta yi ƙasa ba tare ta ce komai ba. Na Kulud ya buɗe, ganin na biyu ya sa shi haɗe fuska yana kallonta. Kanta na ƙasa ya ce, "Ke, ya aka yi wannan tafi ki ƙoƙari?" Cikin sanyin murya Kulud ta ce, "Dama haka muke ɗauka tun daga primary." Rai ya ƙara haɗewa kana ya ce, "To nan ba primary ba ne, secondary school ne, don haka ki dage sosai ke ma ki fita, don so nake ki zarce ta a komai na rayuwa, kin ji ko?" Shiru ta yi ba tare ta ce komai ba. Tsawa ya daka mata tare da cewa, "Ba magana nake miki ba?" Jikinta na rawa ta ce, "Ba na fatan Allah ya bani abin da zan fi Sana a rayuwata. Dukkan abin da zai zo mana na ci gaba da karuwa ina fatan Allah ya bamu a tare. Ina addu'a ina roƙon Allah kada ya bani ikon mallakar abin da Sana ba za ta taɓa samun abin da ya fi shi ba. Idan ko har zan samu, ina addu'ar Allah ya salwantar da shi daga gare ni ya bata." A ɗan tsoracen Moli ya ce, "Ke kina da hankali kuwa?" Ta ce sosai, haɗi da ɗaga kanta sama ta kalli al'arshi ta ce, "Ina fatan Allah da mala'iku su zama shaida akan abin da na faɗa a yanzu. Ko ma menene a duniya, muddin na samu abin da Sana ba za ta samu mafificinsa ba, Allah ka ƙwace shi daga gare ni ka bata, ka mallaka mata shi mallakawa ta har abada. Ko da tare da raina da rayuwata ne." Shiru Moli kawai yayi yana kallon su cike da mamaki, da ƙyar ya iya miƙa musu result ɗin tare da cewa, "Ku tashi ku je." Suka miƙe tare suka bar wajen, yana bin bayan su da kallo yana jinjina abin a ransa. Hango yayansu Zafran da Ziyad da suka yi a tsaye ne ya sa su rugawa a guje suka faɗa jikinsu, kowa ya ɗaga ɗaya sama suna dariya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka sallami su Sana. A har da family kowa ka gani cike yake da murna da farin cikin ganin Sana da Kulud. An shirya musu abinci kala-kala na tarbar su. Sana sai zuba surutu take yi tana ba da labarin boarding school, yayin da Kulud ta yi shiru tana tunani, wanda ita kanta bata san tunanin me take yi ba. Haka nan kawai ta tsinci kanta a cikin kunci da kewar da bata san ko na menene ba. Sana ta kalli Kulut ta ce, "Mu je na raka ki ki kwanta ko?" Kasancewar a gidan su Sana suka sauka. Kulut ta yi dariya ta ce, "A boarding school ma ba mu rabu ba, ballantana a gida. Daga yau har mu yi aure, a part ɗaya bedroom ɗaya za mu rinƙa kwana. Daga yau bedroom ɗin mu ya dawo ɗaya." Cikin murna Sana ta kalli Abu da Mamu ta ce, "Abu, ka je Kulut ta dawo nan." Dariya yayi ya ce, "Sai a ji daɗin ƙiriniya ba?" Mamu ta yi murmushi tana jawo su jikinta ta rungume ta ce, "Allah ya bar ku tare, Ubangiji ya ƙara haɗa mana kanku." Dukkaninsu suka ce amin. Kulut ta ce, "Rakani na kwaso kayana daga part ɗin Juju da Didi." Mamu ta ce, "Ku bari mana sai gobe da safe." "A'a," suka faɗa a tare. Abu ya yi dariya haɗi da cewa, "To maza dawo lafiya." A falo suka iske Juju da Dide, da gudu suka faɗa jikinsu. Sana ta ce, "Albishirinku." Suka amsa da gora suna dariya, kasancewarsu masu sauƙin kai ne da wasa da dariya. Sana ta ce, "Mai Ulud yau za ta bar part ɗin nan." Dide da Juju suka ce, "Zuwa ina kuma?" Sana ta ce, "Zuwa part ɗin Abu da Mamu." Dariya suka yi, Juju ta ce, "Allah ya raka taki gona, ku je can ku ƙarata ku da mamun naku. Ni na ma huta." Sana ta ce, "Awo, dama an gaji da mu." Dariya suka kuma yi. Dida ya ce, "Ku dai da mamu kun san halinta." Suka yi dariya suna shiga ɗakin Kulut. Dida ya ce, "Allah ka bar min kan yaran nan a haɗe har abada, Ubangiji kar ka kawo saɓani a tsakaninsu." Suka amsa da amin lokacin da suke fitowa. Ko tsinkenta ba su bari ba sai da suka kwashe komai suka mayar da shi ɗakin Sana. Tun daga wannan rana Kulu ta koma part ɗin su Sana, suka koma bedroom ɗaya, kansu ya ƙara haɗewa, shaƙuwa da sabo mai ƙarfi ya ƙara shiga tsakaninsu. Washe gari da safe da wasu Sana suka tashi suka gyara gidan ko ina yayi fes. Ko da mamu ta fito, ƙanshin bonan turaren wuta ne ya daki hancinta. Da sauri ta ƙaraso falo don ganin me ke wakana. Ganin ko ina tsaf yasa ta tsayawa cak, cike da mamaki take kallon ko ina da kallo. "Good morning, mamu," suka faɗa tare suna dariya. Juyawa bayan ta yi inda ta jiyo muryar su, fes su ma ta gansu sun yi wanka. Cike da tsantsar mamaki mamu ta ce, "Waye duka wannan aikin?" Suna dariya suka amsa da, "Mu ne mana mamu."
Ku ne? Ta faɗa cikin mamaki. Yes mamu, mu muka yi komai, dan ma ba mu iya haɗa breakfast ba ne, da sai dai ki tashi ki gan shi a jere a dining table. Cikin mamaki mamu ta ce, ikon Allah, ku ce yanzu dai kun girma, kun yi hankali, kun san me ya kamata. Sosai ma mamu, cewar Kulud. Wa ya koya muku duka wannan aikin? Anti Halan, cewar Sana. Shiru mamu ta yi na wani lokaci kafin ta ce, wace ce kuma Anti Halan? Wacce muke wajenta a makaranta, ita ke yi mana komai, ba ta barin kowa ya taɓa mu. Kai, amma ba ku da kirki. Amma shine da muka je visiting ba ku kira ta mun gaisa ba? Sana ta ce, murnar ganin ku ce ta sa muka manta. Ita ma sai ta ce me yasa ba mu kira ta ta gaida ku ba. Mamu ta ce, gaskiya dai ba mu kyauta ba kam. Masha Allah, cewar Abu yana sakowa daga samansa. Da gudu Kulut da Sana suka fada jikinsa suka ce, morning Abu. Shafa kansu yayi yana murmushi ya ce, alhamdulillah, how was your night? Ya tambaye su, suka ba shi amsa da alhamdulillah. Mamu da ke tsaye ta ce, ka gani nan cike da mamakin yarana. Abu ya ce, mamakin me? Mamakin canjawar su mana, kalli gidan fa ka ga yanda suka gyara ko ina fes fes. Falon ya bi da kallo yana mamaki shi ma ya ce, wai su ne suka yi duka wannan aikin? Mamu ta ce, ƙwarai kuwa. Kansu ya koma shafawa ya ce, alhamdulillah, yarana sun girma ko? Sana ta ce, eh Abu. Dan ma ba mu iya girki ba ne, ai da har breakfast sai dai ku tashi ku iske mun gama. Wannan aikin mamun ku ne ta koyar da hazaƙan yaranta girki. Abu yayi maganar yana kallon mamu, dariya ta yi ta ce, ai dole ma na fara koya musu girki daga yau. Dan nan gaba kaɗan duk masu aikin gidan nan sallamar su za a yi. Abu ya ce, idan aka sallame su, su wane ne za su yi aikin? Ina fata dai ba yara na za a ɗora wa hidima da kulawar gida ba ko? Mamu ta ce, to idan ba su ba suwa? Abu ya ce, ai ko tun wuri ma ki nemi masu yi miki aiki dan ba za a mayar min da yara bayi ba. Yayi maganar yana dariya. Mamu ta ce, gani da 'yan mata har guda biyu zan tsaya ina ɗaukar masu aiki ne suna samun ciwon kai? Duk abin da nake so na san 'yan mata na za su yi min ko? Ta ƙarasa maganar tana kallon su da sauri suka ce, yes mamunmu. Dariya Abu ya ce, wato kun gwale ne kun bi bayan mamunku ko? Kulut ta ce, haba, wane mu mu gwale abunmu? Kawai dai mu ma muna son mu taimaka muku ne daidai gwargwadon ƙarfinmu. Anti Halan ta sha ce mana duk ɗan da baya tausayi da taimakon iyayensa ba zai taɓa cin nasara a rayuwarsa ba. Kullum yana cikin wulaƙanta da taɓewa. Ajiyar zuciya Abu ya sauke yana kallon Mamu ya ce, gaskiya ya kamata mu ga Anti Halan ɗin nan. Mamu ta ce, gaskiya dai kam Abu. Hanyar fita Abu ya yi, Mamu ta bi bayansa tana cewa, ba za ka tsaya ka yi breakfast ba? Ya ce, inda an yi niyyar bani da an tashi an yi da wuri ai. Kin ga dai ga haziƙan yara na na neman koya miki yanda ake yi idan ke baki iya ba. Yayi maganar yana murmushi cike da wasa. Dariya tai ta ce, oh, abun gori ya samu fa yanzu. Har bakin motarsa ta raka shi kana ta dawo ciki. Tare da su Sana suka shiga kicin suka haɗa breakfast, ta nunnuna masa dukkan abin da ya kamata. Da rana ma da za a yi girkin abincin rana tare suka shiga kicin tana koya musu. Bayan sallar la'asar suka tafi Islamiyya. A Islamiyya sosai ƙawayensu suka yi murnar ganin su, dan duk cikin su babu waɗanda aka kai boarding sai su. Yara suka zagaye Oga Sana tana ba su labarin boarding sai zuba take, yayin da Kulu ta yi shiru kawai ta zuba mata ido, dan ita ba mai yawan son magana ba ce. Ranar da ya kama haka suka taso babu wani karatu da suka yi sai labarin boarding school kawai da Sana ta yi ta ba su. Suna komawa gida suka iske mama a falo da murna ta tare su suka fada jikinta ta ce, maza je a cire uniform a huta, ku je ku gaida jujunku ku zo mu ɗora abincin dare. Kulu ta ce, ba wani hutu da zami, bari kawai mu je mu gaida ta sai mu zo mu yi girkin. To maza yaran kirki. Bedroom ɗinsu suka shiga suka cire uniform ɗinsu suka fito suka ce, mamu bari mu je mu gaishe ta mu dawo. Ta ce sai kun dawo. A kicin suka iske ta tana aikin abinci da sallama suka shiga, fuskar ta ɗauke da fara'a ta amsa musu tana cewa, ‘yan boarding sai yanzu aka tashi? Suka ce a ajuju mun tashi tun safe har mun je Islamiyya. Ta yi murmushi ta ce masha Allah, ana dai karatun sosai ko? Eh muna yi sosai, cewar Sana. Kana ta ci gaba da cewa bari mu taya ki aikin girkin. Ta ce a'a na yafe muku, ku je ku taya mamu. Kulut ta ce ai tare muke yin girki da ita, yau ma tare muka yi breakfast da lunch. Dariya Juji ta yi ta ce oh su mamu manya. Wato har ta fara mayar da yaranta 'yan mata ko? Didi da ke zaune a falo yana karatun jarida ya ce, ai gwamma hakan kin ga sai ta yi musu are da wuri. Da yake ba su kula da shi ba suka juya da sauri suna cewa la Didi dama kana zaune a falo muka wuce, ai ba mu kula da kai ba. Ina fa za ku kula da ni hankalinku yana wajen mamanku?
Dariya suka yi suna faɗawa jikinsa suka ce, "Ina yini, Didi?" Kansu ya shafa kana ya ce, "Lafiya ƙalau yaran Abu, ya abun naku da mamu?" "Duk muna lafiya." Kulut ta ce, "Bari mu tafi gida, mamu na can tana jiran mu, girki zamu, tunda nan ba za a bar mu mu yi ba." Ta yi maganar tana dariya. Juju ta ce, "Ita ta ga za ta iya cin jagwalgwalan ku ai sai ta ci, amma ni da mijina ba mu iyawa." Dariya suka yi, Kulut ta riƙo hannun Sana tana cewa, "Zo mu tafi kin ji mai Sana, tunda ba su iya cin girkin mu." Dariya Didi da Juju suka yi suna bin bayan su da kallo. Da daddare bayan sun gama girki sun je ne a dining table. Idrak da Arif, Ziyad da Zafran suka shigo tare duk sun hudun zama suka yi akan sofa. Sana da Kulut suka fada jikinsu cike da shagwaba. Sana ta ce, "Yaya, ka ce fa za ka kai mu yawo ni da mai Ulud." Murmushi yayi yana ƙara kwantar da kanta a jikinsa ya ce, "Sorry auta, mantawa na yi, amma ku shirya gobe zan kai ku insha Allah." Tsalle suka fara yi cike da murna, Abu da Mamu suka fito tare, fuskar su ɗauke da murmushi. Gaba ɗayan samarin suka zube suna gaida iyayen nasu, suka amsa cikin walwala. Abu ya kalli Sana da Kulud ya ce, "Murnar me 'yan matan naki suke yi ne haka?" Ya yi maganar yana kallon Mamu, ta ce, "Ina zan sani." Ta yi maganar cikin sanyi tana kallon su, cike da tsantsar so da ƙauna, kana ta kalle su ta ce, "'Yan matan Mamu, murnar me ake yi ne haka?" Kulut ta ce, "Ya Arif da Idrak ne za su kai mu yawo gobe." Abbi ya ce, "Uhum, 'yan gatan yayyansu." Zama suka yi su duka akan dining table ɗin suna cin abinci cikin farin ciki. Abbi ya kai spoon ɗaya bakinsa ya ce, "Mm mm charkwaɗi, wane ne ya yi girkin nan?" Da sauri Sana da Kul suka ce, "Mu ne Abu." Abu ya ce, "Wai, ba dai daɗi ba, tunda nake ban taɓa cin abinci mai daɗin na yau da yarana suka girka ba." Mamu ta kalle su ta ce, "Oh, ku ji ƙarfin hali. Daga koyo kuma sai ku zaƙe ku ce wai ku ne kuka yi girkin?" Sana ta kalli Kulut ta ce, "Mai Ulud, wane ne ya gyara kayan miya?" Ulud ta ce, "Mu ne mana." Sana ta kuma cewa, "Waye yanka albasa ya wanke shinkafa ya zuba magi da gishiri?" Kulut ta ce, "Mu ne," tana dariya. "Waye ringa kula da girkin?" "Mu ne mana." "Wane ne ya kwashe ya zuba a food flask ya kuma shirya dining table?" Kulut ta ce, "Duk mu ne mai Sana." Kulut ta kalli Abu da Mamu da yayyansu ta ce, "To wane ne yayi girki?" Duk suka yi dariya kana suka ce, "Sana da Uludinta." Bayan sun gama cin abincin, Sana ta kama hannun Kulut za su fita. Mamu ta ce, "Ina kuma za ku je?" Sana ta ce, "Wajen waɗancan tsofaffin da suka ƙi mutuwa har yanzu." Abbi ya zaro ido haɗi da cewa, "Uwaku." Yana yi musu daƙuwa, "Iyayen namu ne tsofaffin da suka ƙi mutuwa?" Kulut ta ce, "Abu, to sun mutun ne ba mu sani ba?" "Uwa ku," cewar Mamu tana dariya. Sana ta ce, "Ina fa za su mutu mai Ulud bayan suna jin daɗin duniyar nan? Na lura ma jin kansu suke yi kamar samari sa'annin siyaya." Abbi ya yi kwafa yana dariya ya ce, "Ziyad, miƙo min yaran can." Da gudu suka fita suna dariya. Washe gari sosai ya kai su Sana yawo, babu inda basu je ba wurin wasan yara. Ko da za su dawo ya kai su wajen cin shawarma da burger da ice cream, sosai suka ji daɗin fitar nan. Haka hutun su Sana ya ƙare, Mamu tana koya musu abubuwa da dama, musamman a ɓangaren girke-girke da kwalliya. Kasancewar Didi ɗan ƙa'ida ya sa dole sai da aka mayar da su Kulut a ranar Sunday da aka koma makaranta. Sana manna a jikin Arif tana ta kuka haɗi da zuba masa shagwaba da yake duk cikin mazan nan sun fi ɗasawa da shi sosai. Kulut ko babu ruwanta sai Zafran da ya riƙe hannunta. Samuel na kan staff room step zaune ya hango su Sana ya ga yadda ta manne wa yayanta tana kukan shagwaba. Shi kuma sai wannan laɓa ta yake yi, ya ga Kulut babu ruwanta, babu abin da ya dame ta ma. Aiko Samuel ya kulu kuma ya zo har wuya. Tsaki ya ja ya miƙe ya shige cikin staff yana mita, ashe dole yarinyar nan ta yi fitsara da rashin kunya tunda an riga da an gama sangarta ta a gida, shi yasa take rawar kai, shegiya kawai. Ya faɗa yana kuma jan tsaki. Zafran ya kalli Kulud ya ce, "Ina antin taku? Saboda Abbi ya ce mu tabbatar mun ganta. Allah ya sa dai ta dawo, amma bari na je na kira ta," cewar Kulut. Ta juya za ta fita ta ji muryar Halan na kwala mata kira. Daidai lokacin da su ma motar su take shigowa cikin makarantar. Da hanzari Halan ta buɗe motar ta fito, da gudu Kulut ta nufe ta haɗi da faɗawa jikinta. Cikin murna Halan ta rungume ta, a hankali ta zame jikinta haɗi da cewa, "Ina a wasana?" Kulut ta ce, "Ga ta can tana kuka." "Kuka kuma?" cewar Halan. Tana bin inda Kulut ta nuna mata da kallo. Miƙewa ta yi haɗi da riƙe hannun Kulut ta nufi inda Sana take. Suna ƙarasawa Kulut ta ce, "Anta Halan, ga yayyen mu ku gaisa." Sai lokacin ne Halan ta kula da su don kwata-kwata hankalinta bai kai kansu ba. Tana murnar ganin su Sana. Cikin nutsuwa da sanyin murya ta ce, "Please ku yi haƙuri, ban kula da ku bane, sun ɗauke min hankali. Ina yinin ku?" Ta yi maganar tana murmushi, duk suka amsa amma banda Ziyad da ya kafe ta da ido tun ganinta. Ta kalle shi ta ce, "Ina wuni?"
Gaba ɗaya hankalinsa ya tafi, don haka bai ji ta ba, ta kuma cewa ina wuni. Haɗi da sunkuyar da kanta saboda kallon da yake mata. Ganin ana nema a ji kunya ne yasa Zafran saurin taɓa shi, da sauri ya firgigit haɗi da cewa kun kira ta ne? Gaba ɗaya suka sanya dariya, amma ban da shi da ya kula da abin da ya yi. A hankali ya shafa kansa yana murmushi, ta kuma gaida shi amsa fuska a sake. Yayan Halan ya ƙaraso wajen, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ganin su Sana ya sa kin manta da ni ko?" Ta ce, "Ba haka ba ne." Ya ce, "To yaya ne?" Cewarsa yana dariya. Fuska Ziyad ya haɗe don shi a tsammaninsa ko saurayinta ne. Halan ta ce, "Ga brother na ku gaisa." Da sauri Ziyad ya saki fuska yana murmushi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Su Kulud ma suka gaida shi, ganin har lokacin Sana na jikin Arif ya sa Halan cewa, "Oga rigima sako mana." Zafran ya ce, "Ashe kuma ana ɗan taɓa muku halin ko?" Murmushi ta yi ba tare ta ce komai ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.